Baba Suda, Sarkin Labari.
Kirsimeti ta zo, amma fa sai dai bana ta zo da juyin juya hali, miyar alil kitabu babu naman ɗan bunsuru a cikinta.
Ko kaji ma babu, yanzu mu aika ma jasa muna gari kwaki mu sha da granite.
Su bunsuru bana ‘'yanci ya samu, sai ai abin da ake so. To su Steven da Samuel masu miyar gidan Silami suka yi ta.
Da za mu saya busuru 30,000, 40, 50, amma yanzu da ka je kasuwa za a dinga gaya ma 150,000. Ta ya za a yi?
A hannu guda kuma har yanzu fa wasu mutane musamman ma na karkara na barin haƙƙinsu idan aka yi barazanar za a kai su gurin jami'an tsaro.
Ga sunan bila adadin na kwana-kwanan nan maga da muke yi a Bagwai a wani gari Galawa.
To ko su malam ofisa yallaɓai suna karɓan na gora ne.
Ai ita doka ba za ta taɓa goyon bayan zalunci ba mutum saboda ba shi da kuɗi ko bai san kowa ba.
To za dai mu jiya abin yake idan mun je cikin shirin. Shi kuwa wani asibiti mafi kusa ya samu baƙin majiyata daga kallo ana ta shiga da su rangarangarai a hannun Allah.
Ɗaya dai daga ciki ɗana ne, ni na haife shi, ɗaya kuma ƙanan matata ne, guda biyu kuma 'ya'yan maƙotana ne.
To tuntuɓe daɗin gushi wani abu da aka yi zargin ‘'yan gwangwan sun kunna wuta suna ƙona shi, ya yi bindiga ya tarwatse da masu kallo.
Kuma yaran suna wurin abin ya same su ya ƙona su ya farfasa masu jikunansu.
To ko an gano me a cikinsa? Ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, ranar bikin Kirsimeti, sallar ‘'yan alil kitabu ta zo suna ta yin facaka. Dan ma dai kawai ta zo da juyin juya hali su ɗan bunsuru an sami ‘'yanci bana babu babbaka ko yanka irin yanda ake a da. Amma dai gabanin mu feɗe zancen za mu buɗe labulen shirin da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Dr. Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya sha alwashin farfaɗo da gidan marigayi Jarman Kano Alhaji Muhammad Adamu Ɗan Kabo. Cikin wata sanarwa da sakataren masarautar Kano kuma ɗan makwayan Kano Alhaji Abba Yusuf ya fitar, Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya ce zai naɗa babban ɗan marigayin Alhaji Idris Muhammad Adamu Ɗan Kabo a matsayin sarkin gabas ɗin Kano kuma hakimin Kabo. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da wasu mutane biyu a gaban kotun majistare mai lamba 45 da ke zamanta unguwar Gyaɗi-Gyaɗi ƙarƙashin mai shari'a Haulat Magaji bisa zargin su da haɗa kai da aikata fashi da makami da kuma samun kayan da aka yi fashin hannun su, laifin da suka musanta. Jagoran cocin Katolika a jihar Sokoto Bishop Matthew Hassan Kukah ya ɗora alhakin turmutsin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane a jihohin Oyo da Anambra da kuma babban birnin tarayyar Abuja kan gazawar gwamnati wajen magance matsalar yunwa ta addabi ƙasar nan. Cikin saƙonsa na bikin Kirsimeti daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakadiya Aisha Tukur Fagan da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya ko masauka.
Saƙonmu na farko cewa yake gaskiya mu dai daga nan sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa domin babu wani sauƙi. In ji saƙon Khalifa Yalo Kura. Su da mu dai a nan yankin ɓangaren kayan abinci kam sai dai mu ce alhamdulillah. In ji saƙon Ɗahiru ta Ubarkum. Mai Barcelona Ringimawa cewa yayi a Najeriya muke fa kuma mun yi wayo a ciki. Jin irin wannan zancen ba baƙonmu ba ne. Fatan mu dai Allah ya kawo mana sauƙi, amin. Hamisu Bala Hamisi Garko cewa yayi Baba Suda gaskiya garin Garko unguwar Ɗan Zarawa babu maganar saukowar kayan fa. Amma muna fatan Allah sauko mana da su. Za mu karkare da saƙon Isyaku Aminu Farawa inda yake cewa gaskiya mu a yankinmu na Farawa har yanzu babu wani canji, amma muna fatan komai ya sako kamar yadda muke ji a wasu wuraren.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda har yanzu wasu mutane musamman ma na karkara suke barin haƙƙinsu idan aka yi barazanar za a kai su gurin jami'an tsaro. Bayan kuma shi ɗan sanda abokin kowa ma muka ji ana faɗa masa.
Don haka kaga aboki ai ba abun gudu ba ne, shi ya sa ma sai ka rasa wai me dalilin tsoron to, amma dai alasa ba zargin karɓar na gora ne ba, ko gudun reshe ya juye da mujiya idan ba ka da ungo. Don wani lokacin zargin da ake yi ma shi ne iya yawan miƙa kuɗinka, iya yawan nasararka. Don haka sai kawai wasu su gwammace da yin shari'a da mai kuɗi ko mai mulki a duniya, gwara kawai a bar shi a haɗe a lahira, inda babu jami'an tsaron bare su ce a ba su na goron. Sai dai ma wataƙila wanda ya karɓa a duniyar ya mayar da su a can, gashi kuma babu su a can ɗin, sai dai ladan aikinsa idan ya yi shi, idan kuma bai yi aikin ladan ba sai a ɗauko zunubin ɗayan a lafta masa a ma'aunin zunubinsa, wai! Allah ya kiyaye kar ya rinjaye shi a saita masa hanya zuwa wuta, da an ga baƙin yallaɓai. Bayan kuma ko a duniyar doka ta hana yin hakan, haka lauyoyi irin su barista Lawan Lawan suka shaida.
Ai ita doka ba za ta taɓa goyon bayan zalunci ba akan mutum saboda ba shi da kuɗi ko bai san kowa ba ko kuma ba shi da wata dama da zai nemi hakinsa. Kullum abin da doka take yi adalci take yi. Amfanin aje wa'annan jami'an tsaron kenan da kuma kotuna da kuma hukumomi, duk wanda yake neman hakkinsa ya tabbata dole ya jajirce. Kar ka zama rago ka ce wai kai baka da kuɗi ko baka san kowa ba ko a'a ko kana jin ba za a baka ba. Dole ka jajirce a yayin neman hakkinka, ka nemi taimakon Allah kuma ka bi abin da kake nema da hanyar ingantaccen shaida, zaka ga Allah zai tabbatar maka da hakkinka.
Alhaji Muhammad Bello Gadon Ƙaya shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria, ya ce aikuwa ana samun hakan musamman ma a karkara.
Ga su nan bila adadin na kwana-kwanan nan maga da muke yi a Bagwai a wani gari Galawa, wannan mu mun saba da shi, ya zama mana kaman tuwon da za mu ci. Haƙƙinka in aka ga kai mutumin karkara ne ko abin nan ma sai a dinga maka barazana za a haɗa ka da jami'an tsaro. Ku daina jin tsoro mutanen karkara, in dai kuna da gaskiya ku zo ku gaya mana, in Allah da mu kuma za mu shige muku gaba, in Allah da kuma Allah zai taimake mu.
To, amma fa sai dai ya ce ba du jami'an tsaron ne suke hakan ba, waken cikinsu ne ɓata gari.
Wanda za ga su suke kawo cikas akan abin nan. Masu gaskiya, masu tausayawa su ga cewa a wannan abu fa ranar gobe kiyama mu ma muna gudun abin da zai je idawo. Amma kuma ɓata garin muna kira Allah ya shirye su, su ma su zama mutanen kirki.
To, jakada Abubakar Sabo kuma ya yi ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ko me zai faɗa a kan batun.
Ana shigar da ƙara ne na laifi a wajen 'yan sanda, kuma fa a doka ba a ce idan mutum ya shigar da ƙara a wajen 'yan sanda ba ko ya nemi hakkinsa an samu hakkinsa ba, ba a ce wai ka je ka ɗauki wani abu ka bayar ba. Mutane su kwantar da hankalinsu, 'yan sanda ba wai mutane da za a ji tsoron su ba. Sannan kuma duk wanda ya maka ba daidai ba, misali mutum ya je ya karɓi kuɗinka na beli ko wani abu makamancin haka, to kai tsaye kai ma za ka iya neman hakkinka. Muna ba da lambobin waya, akwai 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926.
Kafin nan ɗin labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Jakada Ahmad Garzali Yakubu ya ziyarci shafin.
Safiyanu Mustapha Gaya, da ra'ayinka za mu fara, kake cewa gaskiya yanzu ai jami'an tsaron su ma ba irin na da ba ne, saboda yawanci suna nuna ƙwarewa da tsoron Allah yayin gudanar da aikinsu. Imrana Musa Jahun ya ce wannan lamarin haka yake, kuma asilar hakan na faruwa ne saboda ƙarancin wayewa na ilimin zamani da kuma tsoro da ke zukatansu. Sai dai mu ce Allah sa mu dace. Rusulani Shehun Kibiya ya ce wannan gaskiya ne Baba Suda, kawai dai za mu iya cewa hakan ya yi sauƙi duba da yadda yanzu ilimi yana ƙara yawaita. Mansur Dogon nan mai faci ya ce ai Haka ƙasar take, idan baka da kuɗi a ƙasar a iya murɗa ƙarya ta zama gaskiya, abu ne da kowa ya san haka. Da sadda ake ɗaure ɓarawan kaza amma a kasa kamo ɓarawan mutane, a ɗaure ɗan sane amma manya su ma suna cikin masu burbuɗar sanyi, ba abin da ya dame su. Mai Barcelona Ringimawa ya ce ai to da yawa an ta haɗa ku da wanda ya fi ka kuɗi, da zarar ka ji an yi batun ma'aikata to ƙwara ka haƙura. Daga nan sai ya sa kuka abinsa, bai gama kukan ba sai Dini Marcelo Kura Gangare yake cewa wani lamarin yana faruwa musamman a 'yan kwanakin nan a karkara, ya kamata masu irin waɗannan hali su tsoron Allah su kuma tsoron gamuwarsu da shi. Ba mu samu mun karanta saƙon Sammani Alhaji Musa da na Abdulaziz Isa Gadanya ba, domin Maradona Halifa ne ya musu katsalandan. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an yaba da aikin mai dala, za mu tsallaka diga maƙota nan nan Sharaɗa wajen bayan gidan Rodi kenan. Inda wani asibiti mafi kusa ya samu baƙin majinyata daga kallo, aka yi ta shiga da su rangarangarai a hannun Allah. Ashe wani abu ne da aka yi zargin ‘yan gwangwan suna ƙonawa, su kuma sun je sun tsaya suna ta kallo ya fashe ya tarwatse da su. Kuma jakada Adam Abubakar Indallahi ya dangana har asibitin da aka kai su rangarangar, don jin ko jikin nasu da dama-dama za su iya faɗar me ake ƙonawa, amma sai dai ya tarar suna cikin wani hali, duk an yi musu allurar bacci, amma dai wani da ke zaman uba a gunsu ya yi jawabi.
Ɗaya dai daga ciki ɗana ne ni na haife shi, ɗaya kuma ƙanan matata ne, guda biyu kuma yayan maƙotana ne, kuma yaran suna wurin abin ya same su ya ƙona su ya farfasa masu jikunansu. Ga su nan kuma alhamdulillah a asibiti likitoci suna ta ƙoƙarin neman lafiyar su. Mu mun ɗauki wani abu kaddara ne, ba za mu iya cewa wani ne ya kunna abun ba koko wani ne ya ƙona abun koko su suka ji suka yi, duk wannan daga Allah ne.
To, ’yan gwangwan ɗin da aka yi zargin suna ƙona abin sun ɓatan dabo, fatan dai masu irin wannan ƙone-ƙone da ma sauran al'umma gaba ɗaya za a ƙara kulawa, za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. To, a nan kuma Kirsimeti ta zo, amma fa sai dai bana ta zo da juyin juya hali, miyar ahalil kitabu babu naman ɗan bunsuru a cikinta. Don ko su Steven Samuel da Augustin Adeke da suke nan nan ja'yan azantawarsu da jakada Hassan Mamuda Ya'u sun ce miyar gidansu malami suka yi ta.
Ko kaji ma babu, na ransa da girma da kai da kanka ka shigo ka gani da kristoci da muka zauna, ba abinci ba abin da ake yi. Yanzu mu ai kama da muna gari kwaki mu sha da granite shi na buɗe muka jira yanzu wannan Christmas.
Maimakon irin nama da za a dafa ko maka.
Ina nama, Hassan Mamuda, ina mu ina nama, mu da nama wa zai ci wani?
Rana ce ta murna ga misali, ina irin ɗinka sabbin kayayyaki ne.
Ka ga dubunan mutane da sigloci, ina magana cewa ka ga mutane da sabon riga. Ina ga maka ta cikin ake yi yanzu, Hassan Mamuda.
Ina saƙon ga sauran mabiya addinin Kirista.
Wallahi tallahi.
Aduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.
Ɗaya dai daga ciki ɗana ne ni na haife shi, ɗaya kuma ƙanan matata ne, guda biyu kuma yayan maƙotana ne, kuma yaran suna wurin abin ya same su ya ƙona su ya farfasa masu jikunansu. Ga su nan kuma alhamdulillah a asibiti likitoci suna ta ƙoƙarin neman lafiyar su. Mu mun ɗauki wani abu kaddara ne, ba za mu iya cewa wani ne ya kunna abun ba koko wani ne ya ƙona abun koko su suka ji suka yi, duk wannan daga Allah ne.
Zo rayuwa kuma nopsi nopsi, ina so kowa ya yi hankuri da rayuwa. Duk abin da mutum ya gani yi, inda tuwo ne Allah baka kai, inda gari kwaki Allah baka kai, duk abin da Allah baka kai ka amfana da shi. Kar ka ka ci bashi ka ce wo saboda kana yi biki Christmas ka ci bashi.
At least make Nigeria dey better for everybody.
To, ko su ma wasu da jakada Yusuf na Daba Ismail ya zanta da su a yankin Sabon Gari, sun ce ko ɗan bunsuru ma da wasu daga cikin masu ƙaramin ƙarfi suke yanka shi a da, bana hutu suka bashi.
Da za mu saya busuru 30,000, 40, 50, amma yanzu da ka je kasuwa za a dinga gaya ma 150,000. Ta ya za a yi? Allah Ubangiji da kawai zai taimaka mana ne. Duk abu dai gaskiya addu'a za a dinga yi. Allah ya gyara mana kasan nan.
To, su bunsuru bana ‘yanci ya samu, sai ai abin da ake so, don jakada Yusuf na Daba Ismail ma ya gano shi akan hanya yana ta abin da ya saba. To, ko su kuma mahauta ‘yan kwata masu yanka dabbobin Kirsimetin me za su faɗa a kai?
Sunana Ahmadu Jariri daga Mayankan Bacirawa.
A da can shekarun baya za ka ga bunsuru ya riƙa ya riƙa ya riƙa har yana wari, amma yanzu kuma ba a ganin irin waɗannan.
Na farko dai akwai tsadar rayuwa, kuma da ba a barin dabbobin su ɗan girma. In ka bar shi ya ɗan daɗe, barayi na sace-sace haka. Kuma daman duk yawanci ƙauyuka da ake ɗan kawo dabbobin, yanzu ƙauyukan ya zama wani ƙausu, ƙauyukan ko kaza ma babu saboda yanayi na ta'addanci.
To Fasto Samuwal Bunu dai ya rufe mana zancen bikin Kirsimetin ahalil kitabun na bana.
Nama ya yi tsada, komi ne, ai ba nama kaɗai ba ne. Akwai abin da ba kyau, ko ma in ka duba kai ma da kanka kai kamata ka sani. Wannan abin da nake yi yana da kyau, abin da Allah ya ce a yi kenan. Kamar yau da ya ka ba ranar shan giya ba ne, ba ranar fitina ba ne, ranar ne ya kamata mu duba mu connecting da Allah inda ya kamata mu yi connecting da shi, kuma mu yi abin da ya kamata mu.
To mu ma ɗin da haka ne za mu zuge labulen shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladi ce te.